أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon masu girma, muna yi muku barka da warhaka, ko mu ce barka da wannan lokaci, tare da ƙara jajanta wa juna, ko mu ce al'ummar musulmi baki ɗaya, na waɗannan kwanuka wanda muke ciki na juyayi na shahadan, ko na ce na waƙi'an Karbala. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da duga-diganmu a wannan turba ta Imam Hussein har izuwa ƙarshen rayuwarmu, kuma ya sanya mu cikin cetonsa a ranar tashin alkiyama. Sannan tare da farin cikin sake saduwa da ku a wannan fili namu na Hasken Rayuwa, wanda shiri ne da ke zuwa muku a irin wannan lokaci kuma daga wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu kamar yadda ku saba a koda yaushe insha Allah. To alhamdulillah, cikin yarjewa Allah subhanahu wata'ala, babban baƙonmu wanda yake gabatar da shirin a koda yaushe, wato a Sheikh Abdulrahman Adam, yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan filin namu mai albarka. Akram kallah, muna yi muku barka da zuwa.
Barka da malam.
To masha Allah, malam sannun mu dai. To alhamdulillah, jama'a masu kallon masu girma, idan ba ku manta ba a zaman mu wanda ya gabata, malam yana magana ne, ko na ce mun fara bahasi na alfaz, watan bahasi na lafuza, wanda malam ya fara mana magana akan ma'anar dalala, wanda muna cikin wannan, ko na ce malam yana mana ƙarin bayani, ta'arifi da rabe-raben ita wannan dalala ɗin, da yadda dai za mu fahimce ta, sai ya zamto cewa lokaci ya mana halinsa. Muna fata masu kallon mu za su gyara zamansu domin ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan fili namu mai tarin albarka insha Allah. To haka kala za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da wannan bahasi namu mai albarka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Yahaya, Kamar yadda kuka ambata a darasin da ya gabata, mun tsaya a cikin bahasin da malam ya fara yi na dalala.
Na'am. Na'am.
Wanda in masu kallon mu ba su manta ba, muna cikin abin da ya shafi adillatul muhraza ne, wanda malam ya ajiye usulul amaliya a gefe, wanda ita adillatul muhraza ta kasance tana da akwai dalili na qat'i, akwai na zan, dukkan su biyu din suka haɗu a cikin dalili na shari'a, shar'i da kuma na akali.
Na'am. Akali, na'am.
Sai ya kasance ya ajiye, malam da ya ƙara ajiye abin da ya shafi dalili na akali a gefe, Sai ya ɗauki dalilin shar'i, wanda shi ma akwai lafazi, akwai ghairul lafazi.
Na akali. Shar'i Lafazi, na'am.
Sai ya ajiye shi ma ghairul lafazi din a gefe, ya ɗauki shar'i ɗin, wanda shar'i ya ce a cikinsa zai yi bahasi cikin nukat guda uku.
Na'am.
Na farko zai yi bayani, zai yi bahasi a cikin abin da ya shafi dalala.
Na'am.
Dalala da ma'anar mecece ita, wani irin amfani ake, ya aka samar da ita, sannan kuma wani irin amfani ake yi da ita gurin fahimtar zance ko nassi wanda ya kasance ya zo daga shari'u, wato Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Sai kuma bahasi nukuta ta biyu wadda zai yi bahasi akan dalilin da ya ba wa wannan dalala ɗin hujjiya har ta kasance tana irin wannan aiki ɗin na fahimtar nassi ko kuma abin da yake cikin matani wanda ya kasance ya zo daga shari'u. Sannan kuma shi nukuta ta uku ta ƙarshe shine nassi ɗin wace hanya za mu bi mu tabbatar cewar daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Na'am.
Wanda ya ɗauki ita dalala ɗin ya ce zai yi bahasi ita ma a cikinta a cikin nukat guda uku.
Na'am.
Wanda nukuta ta farko kusan a darasin da ya gabata mun kammala shi.
Na'am.
Wanda ya ce gaba ɗaya bahasin ita dalala ɗin ya kasance ya kamata ya kasance malaman lugga ne kamata su yi wannan bahasi ɗin a cikin nukat guda uku.
Bahasi ɗin, na'am.
Nukuta ta farko shine abin da ya shafi alwada'u, shine sanya lafazi akan wata ma'ana ta yadda zai kasance an samu kusanci tsakanin lafazi ɗin da ma'ana ɗin, ta yadda ana ambatan lafazi za a yi tasawurin ita wannan ma'ana ɗin da ma'anar cewar zihinin wanda ya ji wannan lafazi ɗin zai yi intiƙali, zai cirata daga lafazi ɗin zuwa ya yi tasawurin wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana. Ma'ana ɗin, na'am.
Wannan shine a dunkule ma'anar menene alwada'u.
Na'am.
Nukuta ta farko a cikin menene dalala kenan. Nukuta ta biyu wanda shine malam yake so ya bayyana mana ya akai aka samar da alaƙa ta hanyar wada'u tsakanin lafazi da ma'ana ɗin.
Ma'ana.
Ya aka yi aka samar da wannan alaƙa ɗin ta yadda ya kasance wannan samar da alaƙa ɗin tsakanin lafazi da ma'ana ya ba da sunan alwada'u, kuma ta yadda idan aka ambata aka samu kusanci da farko, sannan kuma in aka ambaci lafazi zihini zai yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana. Ma'ana.
Ya aka yi aka samar da wannan alaƙa ɗin tsakanin lafazi da ma'ana.
Ma'ana, na'am.
Nukuta ta uku ta ƙarshe a cikin ita dalala ɗin shine ya aka yi aka haƙaƙar da wannan ma'ana ɗin akan wannan lafazi ɗin, da ma'anar cewar me ba da mujarradin kawai an samar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin shi yake yin nuni yanzu cewar wannan lafazi ɗin yanzu ya tabbatu ya haƙaƙu akan wannan ma'ana ɗin ba.
Na'am.
A'a, akwai marhala ta uku ta ƙarshe shine yanda aka yi ithbati, aka haƙaƙar, aka tabbatar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin. Da wace ma'ana? Da ma'anar cewar yanzu idan aka zo aka ambaci lafazi za a yi menene? Za a yi tasawurin ma'ana. Bi ma'ana marhala ta wuce marhala ta wada'u, ta wuce marhala ta yadda aka yi aka samar da wada'u akan aka samar da lafazi akan ma'ana, ta zo ga marhala ta isti'mal, ta yadda yanzu ya shiga ya zama gama gari na cewar ana ambatan lafazi za a kasance an yi tasawurin ma'ana.
Saurin ma'ana. Na'am. Ta ma'anan shi, na'am.
To ya aka yi aka samar, aka haƙaƙar, aka tabbatar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin bayan ya kasance an samar da shi. Wanda a darasin da ya gabata ya kasance shi alwada'u bima huwa huwa shi akan kansa ya kasance malam kusan ya gama mana bahasi a kansa, ta yadda yake cewa akwai wata tili, wata majmu'a na alfaz wa'inda ya kasance an saka su akan wa'insu ma'ani, ta yadda ana ambaton wannan lafazi ɗin sai ya kasance wannan ma'ana ɗin an sawwaro ta, an tunano ta, ta zo wa mai sauraro.
Na'am. Haka ne. Na'am. Na'am.
Ta yadda ya ba mu misali da cewar wanda ya san kalmar ruwa tare da cewar ya santa da ma'anar cewar an sa wannan kalmar ta ruwa ne akan wani sa'il, akan wani ma'i, wani shine ruwa ɗin da za mu kira shi da Hausa.
Na'am.
To idan ya kasance ya san wannan, to duk lokacin da ya kasance an ambaci wannan ruwa ɗin, wannan kalma ɗin ta ruwa, to zai hakaito ko kuma zai tunano wannan farin abin wanda ake kiransa, wanda yake ruwa ne, wanda ake kiransa da menene? Da ruwa.
Da ruwa, na'am.
Wanda yake cewa yana wadatuwa mutum ya sawwara ma'ana ko kuma ma'anar ta zo masa a cikin zihininsa da mujarradin an kira menene? Kalmar ruwa.
Na'am.
Wanda ya ce shi wannan ambatan ruwa ɗin, ambatan wannan kalma ɗin ta ruwa, alma'u kenan da Larabci, sawa'un ya ji ta daga gurin mai hankali ne ko kuma mara hankali, sawa'un ya ji ta daga gurin wanda yake bisa ikhtiyarinsa da zaɓinsa ne ya ambace ta, ko kuma a'a gurin wanda ya kasance an takura masa ne, an sa shi dole ya ambace ta ne, ko kuma a'a ma ba daga gurin mutum ya ji ta ba, ma damar ya san wannan kalmar an sa ta ne domin wannan sa'il ɗin, bai ma'ana domin wannan ruwa ɗin, to dole ya kasance misali ya hakaito wannan ma'ana ɗin ta wannan ruwa ɗin, wanda ya kasance an sa wa wannan ruwa ɗin suna menene?
Na'am. Na'am. Ko kuma na'am. Ruwa ɗin, na'am.
Alma'u. Menene natijar da za mu kai gare ta ta hanyar sanin wannan dalala ɗin a wannan matsayi ɗin ko kuma a wannan gaba ɗin ta farko? Shine zai kasance malam ya ambata mana za mu fahimci nusus na shari'a ta yadda nassi aka same shi na shari'a za mu fahimci wace irin ma'ana yake ɗauke da shi.
Daga lokacin da ya kasance mun ji ko mun karanta shi wannan lafazi ɗin wanda ya kasance ya zo daga gurin shari'u.
Shari.
Nukuta ta biyu cikin natijojin da ya ambata mana shine sawa'un da gurin mai hankali ko mara hankali ko mai zaɓi ko mara zaɓi ko ma ba mutum ba, a nan ne za mu bambance nau'i na shi tasawurin ma'ana ɗin da za mu yi.
Na'am.
Daga cikin tasawurat ɗin na ma'ana bayan an ambaci lafazi shine cewar menene akwai tasawur, akwai tasdiqi, sannan kuma shi tasdiq ɗin akwai irada wadda ta kasance istimal, da akwai kuma irada jiddiya wadda ya kasance malam a taƙaice ya ambata mana a wancan zama ɗin yake cewa idan aka zurfafa a cikin mabahith na alfaz za mu zo kowanne ya yi bayani daki-daki ga abin da yake nufi ga kuma yadda ake amfani da shi.
Na'am. Na'am. Jiddiya, na'am. Zuwa. Na'am.
Wanda zuwa nan guri ɗin sai malam ya ambata mana cewar bisa wannan bayanin da ya gabata, wannan shi yake da ma'anar dalala. Dalala wadda ya kasance shine cewar kusanci, iqtiran kenan, kusanci wanda ya kasance tsayayye tsakanin lafazi da ma'ana.
Na'am.
Da wace ma'ana wannan kusanci din? Da ma'anar cewa duk lokacin da ya kasance an ambaci lafazi, to zai kasance an sawwaro ko kuma an tunano ita wannan ma'ana din, ta yadda zai kasance tunatowarta ko kuma zuwanta a cikin tunanin mutum ko a cikin kwakwalwarsa zai kasance an yi intiƙali daga ɗaya zuwa wani. Bi ma'ana maza, ai yayi intiƙalin daga ma'ana, daga lafazi da ya ji shi zuwa ga menene, zuwa ga ma'ana.
Ma'ana.
Wannan shi yake a dunkule da ma'anar menene ita wannan dalala din.
Na'am.
Wanda zuwa wannan gaba din Malam Yahaya, malam ya bayyana mana nukuta ta farko wadda ya ce zai yi bahasi a cikinta, a cikin abin da ya shafi dalala, wanda shine alwada'u. Nukuta ta biyu shine ya aka yi, hanyar da aka bi aka samar da wannan alaƙa ɗin tsakanin lafazi da ma'ana, ta yadda zai kasance ana ambatan lafazi za a sawwaro, za a yi tunani, ko kuma ma'anar lafazi ɗin za ta zo zuwa ga menene tunanin mai sauraro.
Na'am. Lafazi da ma'ana, na'am. Na'am.
Wanda akwai hanyoyi kusan guda uku. Akwai hanyoyi ɗin da yawa, amma sai ya kasance malam ya taƙaitu da guda uku a nan guri ɗin.
Na'am.
Wanda ta farko zai ambata mana ita, sannan kuma da akwai ishkali da zai biyo ko tambaya da za ta biyo baya a ciki, wadda natija da za mu kai gare ta shine cewar wannan ba ita ce hanyar da aka ba aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ba, ta yadda in aka ambaci lafazi za a yi tasawurin ma'ana.
Ma'ana, na'am.
Wanda wannan hanya ɗin ta farko tana cewa ita ce alaƙa sababiyya zatiyya.
Na'am.
Sababiyya a nan guri ɗin duk daga mafara daga wannan, daga unwanin da suka bawa ita wannan mahanga ɗin, cewar sababiyya suna nufin lafazi sababi ne na tasawurin ma'ana.
Na'am. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda in aka ambaci lafazi to za a yi tasawurin ma'ana.
Na'am. Ma'ana.
Don haka kenan meye dalili, meye sababi, meye illar tasawurin ma'ana shine lafazi. Don haka sai suka sa wannan alaƙa ɗin a ɓangare na farko na wannan na sunan wannan maudu'i ɗin, sai suka sa masa da suna menene? Sababiyya.
Na'am.
Bi ma'ana maza, ambatan lafazi yana zama sababi na tasawurin ma'ana da kuma intiƙalin zihini, zihini yayi intiƙali daga lafazi zuwa ga menene?
Ma'ana.
Zuwa ga ma'ana.
Ma'ana.
Wannan ɓangare ɗin na sunan wannan maudu'i ɗin kenan as-sababiyya. Zatiyya fa, sai suka ce zatiyya tana nufin cewar shi lafazi ɗin bima huwa huwa shi akan kansa shi ne yake sawa a tasawurin wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Ma'ana ɗin.
Bi ma'ana maza, shi ne dalilin da ya kasance in an ambace shi ake sawwaro wannan ma'ana ɗin, ba da ma'anar cewar wani ne ya ɗauki lafazi ɗin ya ɗora ta akan wata ma'ana ba.
Na'am. Ma'ana ɗin. Na'am. Ya ɗaura shi.
A'a, shi lafazi ɗin shi akan kansa ne wannan aikin na samar da alaƙa sababiyya tsakanin menene shi da wannan ma'ana ɗin, ta yadda in aka ambace shi to wanda ya ji sautin ambatan shi zai sawwaro wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Sababiyya. Ma'ana ɗin.
Ba da shi ne zatiya a nan guri ɗin. Wannan shi ne yake da ma'anar zatiya, ba da ma'anar cewar a'a wani ne ya ƙirƙiro wannan lafazi ɗin ba akan wannan lafazi ɗin ba, ba da wannan ma'ana ɗin ba ne.
Na'am. Wani suna, na'am, sai ya ɗaura shi akan ma'ana. Na'am.
Ta yadda yake cewa masu wannan ra'ayi ɗin Ko kuma wannan ittijahi ɗin suna ganin cewar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana alaƙa ce zatiya.
Na'am.
Da ma'anar cewar da me ma'anar zatiya da suke nufi? Da ma'anar cewar shi lafazi a kan kansa, zatinsa, bima huwa huwa, yana yin nuni akan ma'ana, da ma'anar shi yake yin nuni zuwa ma'anar da yake ɗauke da ita idan aka ambaci wannan lafazi ɗin, ta yadda ya kasance mai sauraro kawai zai kasance ya sawwaro wannan ma'ana ɗin ne, sawa'un ya san wannan lafazi ɗin, ya san ma'anar wannan lafazi ɗin ko bai sani ba, ya san wanda ya sa ya ambaci wannan lafazi ɗin ko bai san wanda ya ambaci wannan lafazi ɗin ba, shi lafazi ɗin a kan kansa ne yake tashi da wannan aiki ɗin, ta yadda ya kasance yake kaiwa zuwa ga ma'ana ɗin, sawa'un shi wannan mai sauraro ɗin ya san wannan ma'anar lafazi ɗin ko bai san ma'anar wannan lafazi ɗin ba.
Ana ma'ana ɗin. Ko bai sani. Ya san ma'ana ɗin na lafazi ɗin ba. Na'am.
Ta yaya? Yake cewa ba tare da cewar wani ne ya saka wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin ba.
Ma'ana ɗin ba. Na'am.
Ba wani ne ya ce wannan kofi ɗin daga yau sunan shi kofi ba.
Sunan shi kofi kofi ba.
A'a, kalmar kofi ɗin wanda shine lafazi ɗin shi ya ba da ma'anar shi akan kansa, bima huwa huwa, da zatinsa shi ya ba da ma'anar cewar wannan abin sunan shi kofi, ma damar ya kasance shakalinsa haka yanda ya kasance an gina shi haka yana da hannu, to yanzu sunan shi kofi.
Kawai kansa. Haka.
Ita wannan kalmar ta kofi ita ta ba da wannan ma'ana ɗin ita akan ran kanta.
Da karan kanta.
Shi ne suke ce don haka sai ya kasance in aka ambaci wannan kalma ɗin ta kofi sai ya kasance sababi ce, dalili ce na a sawwaro ko kuma a tunano wannan abin wanda yake da wannan shakali ɗin.
Wannan shakali ɗin. Na'am.
Ba wani ne ya zo ya ɗora wannan ma'anar akan wannan shakali ɗin ba har aka kira da wannan abin sunan shi menene?
Kofi.
Kofi.
Na'am.
Yake cewa in abin mu ba da misali ne, yake cewa kamar alaƙar da take tsakanin zafi da wuta, ta yadda ya kasance daga lokacin da ya kasance an ambaci wuta, to sai ya kasance an sawwaro menene?
Na'am. Zafi.
Zafi.
Na'am.
To wannan alaƙar da take tsakanin zafi da wuta alaƙa ce wadda ta kasance zatiya ce.
Na'am.
Bi ma'ana ma za ba wani ne ya ɗora cewar yanzu zafi huta tana ba da zafi ba.
Wuta. Na'am.
A'a, ita hutar bima hiya hiya, ita akan kanta da zatinta ya kasance menene tana da ta samar da wannan ma'ana ɗin.
Zafi ɗin. Na'am.
Ta yadda ana ambatan sai ya kasance menene tasawurin zafi ya zo.
Wuta ya zo. Na'am.
Ta yadda yake cewa shi wadi'u wanda ya kasance tsakanin ma'ana ko kuma lafazi wadda ya kasance an ambace shi ake sawwaro ma'ana, ba ya kasance daga gurin wani wadi'u ba ne, ba ya kasance daga gurin ja'il ba ne, ba wani ne ya kasance ya saka ba.
Na'am. Na'am. Ya sanya ba. Na'am.
A'a, shi akan kansa ne, kamar yadda ya kasance menene tsakanin menene zafi da wuta.
Wuta. Na'am.
Wanda yake cewa kawai bambanci tsakanin wannan zafi da wuta ɗin da kuma shi lafazi da ma'ana shine cewar shi zafi da wuta wanda ya kasance alaƙa ce sababiyya zatiya, ya kasance menene gurinsa ko zarf ɗinsa ko kuma inda yake afkuwa yake samuwa ya kasance a zahiri ne ko kuma a kharij ne, a waje ne.
Na'am.
Amma shi kuma tsakanin lafazi da ma'ana sai ya kasance menene a zihini ne.
A zihini ne. Na'am.
Wanda zuwa nan guri ɗin malin yake cewa akwai tambaya da za ta bujiro ko kuma akwai iskali da zai kasance ya bayyano.
Na'am. Na'am.
Ta yaya? Yake cewa idan har ya kasance al'amarin haka yake, da ma'anar mai, da ma'anar cewar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana alaƙa ce zatiya, da ma'anar cewar lafazi shi akan kansa ne ya samar da wannan ma'ana ɗin,
Zatiya. Na'am. Na'am.
to dole ya kasance dukkanin tasawurat da za a yi na lafazi shi akan kansa zai kasance yana intiƙalin wannan ma'ana, yana intiƙalin wannan ma'ana ɗin zuwa ga zihinin mai sauraro.
Na'am. Mai sauraro. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance ko da ku shi wannan mai sauraro ɗin bai san ma'anar luggar da ake magana da ita ba, to zai kasance shi akan kansa lafazi ɗin ya kai shi zuwa ga menene ma'anar wannan lafazi ɗin da yake so da ya ji daga wannan lafazi ɗin, shi sami ya ji daga wannan lafazi ɗin ya kai shi zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Kenan a wannan mahanga ɗin ba mu da buƙatar koyon yaruka.
Ba buƙatar koyon yaruka.
Kawai daga mutum ya faɗi kalma to Ita kanta kalma za ta kawo maka ma'anar abin da ake nufi.
Ya ji ina Za ta kai shi a Abin da kawai ake jira daga gare ka shine ka ji wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Afwan, ka ji wannan lafazi ɗin.
Na'am.
In ka ji wannan lafazi ɗin, to zai shi da kan kansa lafazi ɗin, tunda zatiya ce, sai kasance
Na'am. Zai baka ma'anar kansa da kansa.
Na'am, zai baka ma'anar da yake cikin wannan lafazi ɗin.
Na'am.
Wanda zai kasance shi lafazi ɗin zai sa mutum ya tasawuri mujarradin jinsa kawai. Mutum in ya ji shi ya wadatu gurin mutum ya tasawurin ma'anar da take cikinsa, ta yadda zai kasance shi sami'u, shi mai sauraro, ya yi zihininsa ya yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin, ta yadda zai kasance ba shi da buƙata, ba shi da haja ɗin ya kasance ya koyi yaren da wannan lafazi ɗin ya fito daga gare shi wanda yake kai shi zuwa ga wannan ma'ana ɗin, har ya kasance zihininsa ya yi intikali daga wannan ma'ana, daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Yake cewa zuwa nan guri ɗin, bisa wannan tahlil ɗin ko kuma wannan bayani ɗin na wa'annan wa'anda suke da mahangar cewar alaƙar da take tsakanin lafazi da ma'ana alaƙa ce sababiyya zatiya, yake cewa zuwa nan guri ɗin ta kasance menene? Ba a mahallinta take ba, ta kasance menene? Batina ce.
Haka ne.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance, Malam Yahaya, ko a rayuwar mu ta yau da kullum zamu ga cewar madamar mutum ya ji sauti ko ya ji lafazi, madamar bai san lugga ɗin ba, bai san yare ɗin ba, ta yadda zai kasance ya san wannan lafazi ɗin ba, to ba ta yadda za a iya kasance zihininsa ya yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin, ta yadda zai kasance wannan lafazi ɗin ya zama sababi na menene?
Na'am. Na'am.
Na fahimtar ma'anar da take cikin wannan lafazi ɗin. Dole sai ya kasance menene? Ya san yare ɗin, ko kuma ya san lugga ɗin, ko kuma ya san lafazi ɗin da ya kasance an ambata. Mujarradin ji kawai baya wadatarwa gurin ya kasance lafazi ya zama sababi, ya zama dalili na intiƙalin zihinin mai sauraron sa ko wanda aka gayawa daga wannan lafazi ɗin zuwa ga ma'ana. Wanda idan ban manta ba, a cikin lokacin da malin yake mana ta'arifi na dalala, wanda lokacin yana marhala ta farko, ta nukuta ta farko, wadda ita ce marhala ta wada'u, ya nuna mana cewa ita wannan kalmar ta alma'u, a lokacin da ya kasance an ambace ta, take wadatuwa domin gurin ya kasance zihinin mai sauraro ya yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan sa'il ɗin, da sharaɗin ya kasance menene?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya san ma'anar alma'u ɗin.
Alma'u ɗin, na'am.
Amma in ya kasance bai san ma'anar alma'u ba, to zai kasance wannan baya wadatuwa ya kasance kawai da mujarradin jin kalmar alma'u ya kasance zihininsa ya yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Saboda menene? Saboda rashin sani ɗin yana shine dalilin da yake sawa ba zai yi wannan intikali ɗin ba. Don haka mujarradin kawai mutum a ce kawai ya ji ne zai sa ya yi intikali daga ma'ana, daga lafazi zuwa ga ma'ana, domin me? Shi lafazi a kan kansa ne yake kaiwa ga ma'ana ta yadda yake da ma'anar zatiya. Wannan yake cewa wannan nazariya ɗin ko kuma wannan jiha ɗin za ta kasance ba a mahallinta take ba gurin bayyana ma'anar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana. Zuwa nan guri ɗin, Malam Yahaya, wannan jiha ɗin ta farko ta bayyana mana bisa bayanin malam na cewar menene? Ba a mahallinta take ba. Don haka waɗanda suka tafi akan cewar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana alaƙa ce sababiyya zatiya, za ta kasance wannan menene? Ba a mahallinta take ba. Mujarradin lafazi baya zama dalili shi akan kansa da zai kasance ya zama sababi na intiƙalin zihnin sami daga lafazi zuwa ma'ana. Jiha ta biyu
Na'am.
yake cewa ita ce jihar da take cewa alwada'u wal i'tibar.
Na'am.
Bambancinta da waccan cewar waccan ta ce lafazi shi akan kansa ne yake kaiwa zuwa ga ma'ana.
Na'am.
Wannan kuma jihar tana cewa a'a, lafazi ba shi akan kansa ba ne, a'a, waɗansu ne ko wani ne ya kasance ya samar da shi ta yadda ya ɗora shi akan wata ma'ana, ta yadda in aka ambace shi za a yi zai zihinin mai sauraro ko kuma tunanin mai sauraro zai yi intikali daga wannan ma'ana, daga wannan lafazi din zuwa ga wannan ma'ana din.
Na'am. Zuwa ma'ana ɗin.
Duk da i'tibari ce, bi ma'ana ma za ma'anar ko da za a kai gare ta ta hanyar intikalin Zihinin mai sauraro zuwa ga wannan ma'ana ɗin ta hanyar bayan an ambaci wannan lafazi ɗin, yake cewa a itibari ce da ma'anar menene ba haƙiƙi ba ce.
Sihiri. Na'am.
Yake cewa masu wannan ra'ayi ɗin ko kuma wanda suka tafi akan wannan jiha ɗin suna ganin cewar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana alaƙa ce wadda ta kasance wada'iyya ba zatiya ba ce.
Na'am.
Bi ma'ana waɗansu ne ya kasance sun samar da alaƙa ɗin tsakanin menene lafazi da ma'ana. Ta yaya? Ta yadda ya kasance wata amaliya ce ta yadda aka yi taksis ɗin waɗansu alfaz bisa waɗansu majmu'a ta waɗansu ma'anoni waɗanda suka kasance su ma keɓantattu.
Na'am.
Amma ba tare da samar da babu wani irtibatsi tsakanin wannan lafazi ɗin da ma'ana a kafin wannan amaliya ɗin.
Na'am.
A baya can kafin samar da alaƙa ɗin, kafin a cewa wannan kofin sunan shi kofi, to a baya can babu alaƙa tsakanin kalmar kofi da wannan abu.
Kofi. Na'am. Na'am.
Babu alaƙa tsakaninsu. Amma sai ya kasance yanzu ta hanyar wani mutum wanda ya kasance ko shi ne ya assasa wannan ma'anar ta kofi akan wannan shakali ɗin, ko kuma a'a ta waɗansu ashkas waɗanda suke na farko-farko waɗanda ya kasance sun yi magana da wannan lugga ɗin, sai ya kasance sun samar da alaƙa tsakanin wannan kalma ɗin ko kuma wannan lafazi ɗin da wani abu wanda suka ɗora masa wannan lafazi ɗin ta yadda zai kasance shi yake bayyana ma'anar wannan lafazi ɗin.
Na'am. Wannan. Na'am.
Amma yake so ya mana wani tambihi tare da cewar babu alaƙa wadda ta kasance tsayayyiya tsakanin wannan lafazi ɗin min bidaya tun farko tsakanin wannan lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin, wanda ya kasance bayan haƙaƙuwar wannan amaliya ɗin, bi ma'ana maza bayan haƙaƙuwar wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin ta hanyar da ya kasance wani mutum ne a farko ya samar ko kuma waɗansu mutane ne ta hanyar zantuttukansu ya kasance sun samar, sai ta kasance ita wannan alaƙa ɗin tsakanin lafazi da ma'ana tana makamanciya da alaƙa wadda ta kasance tsayayya tsakanin wuta da zafi da harara.
Tun farko. Ma'ana ɗin. Na'am. Na'am. Zafi. Na'am.
Ta yadda zai kasance ba za a iya tafkik ba, ba za a iya raba su tsakanin lafazi ɗin da ma'ana ba.
Raba su.
Sai ya kasance kamar ta kasance tsakanin menene alaƙa ce sababiyya zatiya.
Na'am.
Mun fahimci karatu ɗin. An samar da ita wanda ya kasance da babu. Me aka samar?
Da babu.
Alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana wanda ya kasance da babu.
Na'am.
Amma ta wace hanya? Ta hanyar ko wanda ya kasance shi ne ya fara samarwa mutum ɗaya ne, ko kuma waɗansu mutane wanda ya kasance sun fara magana da wannan yare ɗin ko kuma da wannan, na'am, da wannan yare ɗin.
Yare ɗin.
Amma sai ya kasance samarwar da suka yi sai ta kasance kamar irin, sai ya kasance an samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana kamar yadda ya kasance alaƙa tsakanin menene wuta da zafi, ta yadda ya kasance ba za a iya menene raba su ba.
Ma'ana ɗin. Wuta da zafi. Na'am.
Ma damar ya kasance ba za a iya raba su ba, to zai kasance wannan alaƙa ɗin ta kasance menene makamanciyar alaƙa zatiyya.
Raba su ba. Na'am.
Wanda ishkalin da malam zai zo da shi nan gaba shine cewar ta yaya za a samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana wanda ya kasance da can babu alaƙa tsakaninsu, kuma ya kasance yanzu alaƙar ta kasance mai ƙarfin da zai kasance ba za a iya raba ta ba har ta kusa ko kuma tana makamanciya da alaƙa wadda ta kasance zatiya.
Na'am.
Wadda alaƙa zatiya ita ce ba za a iya taɓa raba su ba, kamar menene zafi da wuta.
Na'am. Haka ne.
Zafi da wuta ba za a iya taɓa menene raba su ba, sakamakon menene alaƙa ce wadda ta kasance menene sababiyya zatiya ce.
Raba su ba.
To wannan mun yarda da cewar menene ba sababiyya zatiya ba ce, wada'iyya ce, wa'insu ne suka samar da ita, amma tana ba da ko kuma tana intaji, tana kaiwa ga natija irin wadda ta kasance menene sababiyya zatiya, tare da cewar kuma ita ba sababiyya zatiya ba ce.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Ya za a iya kasance ba muƙaddima ɗinsu sun kasance daban-daban, Malam Yahaya?
Na'am. Na'am. A lura da shi.
Muƙaddima ɗinsu sun kasance daban-daban, waccan sababiyya zatiya ce, wannan kuma wada'iyya ce itibariya, amma sai ya kasance kuma sun ba da natija iri ɗaya.
Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa wannan zai kasance menene akwai ishkali, akwai abin tambaya a ciki.
Na'am.
Amma kafin mu je ga tambaya ɗin da ishkalin da malam zai kai gare shi da natijar da zai kai gare ta, da akwai waɗansu islahohi guda uku da ya ambata waɗanda ya kasance wannan nazariya ɗin ko kuma wannan jiha ɗin ta biyu ta samar da su.
To insha Allah.
Wanda in muka dawo insha Allah sai mu dora daga inda ya tsaya.
To insha Allah.
Afwan.
To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci, da fatan za a sha hutu lafiya. To alhamdulillah, masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, da fatan mun huta lafiya. To alhamdulillah, akramakallah, kuna ta mana bayani dangane da lafuza da ma'ana, insha Allah muna fata za mu
Malam Yahya, muna cikin jiha ta biyu.
Ta biyu, na'am.
Wanda malam bayan ya gama da jiha ta farko ya nuna cewar wannan ba a mahallin ta take ba, ita ce sababiyya zatiya. Sai ya ɗauko jiha ta biyu wanda ita ce alwada'iyya, alwad' wal i'tibar. Ta yadda ya kasance su masu wannan jiha ɗin ko wanda suka tafi akan wannan jiha ɗin suna ganin cewar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, tunda ai muna cikin bahasi ne na dalala ko wanda tana cikin nukat, akwai nukat guda uku da malam ya ce zai bayani akai. Alwada'u na farko wanda bayanin ya gabata, sai kuma alaƙa ta yadda aka kaifiya, ta yadda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ɗin a wannan marhala ɗin ta wada'u da ta kasance ta gabata. To jiha ta biyu sai suke ganin cewar yadda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, an samar da shi ne ta hanyar wani wanda ya kasance ya ɗauki wannan lafazi ɗin ya ɗora akan wannan ma'ana ɗin, ko kuma waɗansu waɗanda ya kasance sun fara magana da wannan yare ɗin ko da wannan lafazi ɗin, ta yadda suka ba wa wannan ma'ana ɗin wannan lafazi ɗin, ko kuma wannan lafazi ɗin suka ba shi cewar yana ɗauke da wannan ma'ana ɗin, ta yadda ya kasance idan aka bayan sun tabbatar da wannan, bi ma'ana marhala ta farko kenan ta haƙaƙu, wadda ita ce alwada'u, bi ma'ana an sa an ɗauki wannan lafazi ɗin an ɗora akan wannan ma'ana ɗin, sai ya kasance yanzu alaƙa ɗin ta kasance alaƙa tsayayyiya tsakanin lafazi da ma'ana, ta yadda in aka ambaci lafazi to zai kasance an yi tasawurin wannan ma'ana ɗin da ya kasance wannan lafazi ɗin yana ɗauke da ita, ta yadda ya kasance alaƙa ɗin sai take kusanci ko take makamanciya da alaƙa da ta kasance tsakanin huta da zafi. Ta wace jiha suke yin kusanci? Ta jihar da ya kasance ba za a iya raba su ba, ba za a iya raba kamar ta yadda ba za a iya raba tsakanin huta da zafi ba. Haka ma yanzu bayan wannan amaliya ɗin ko kuma wannan aiki ɗin na ɗora lafazi akan wata ma'ana waɗanda wani ko waɗansu suka kasance sun yi, sai kasance shi ma ba za a iya menene raba tsakaninsu ba. Bal ma sai ya kasance ta kasance alaƙa ce zatiyya, kamar yadda ya kasance alaƙa zatiyya tsakanin zafi da wuta. Wanda malam yake cewa bisa waɗannan natijoji ɗin guda biyu na cewar ba za a iya raba su ba, kamar yadda ba za a iya raba wuta da zafi ba, haka ma ba za a iya raba wannan ma'ana lafazi ɗin da ma'ana ba. Ta farko kenan. Ta biyu kuma sannan yadda ya kasance alaƙa ɗin ta kasance zatiyya tsakanin lafazi da ma'ana, kamar yadda ya kasance tsakanin zafi da wuta. Yake cewa bisa wannan natijoji ɗin guda biyu, hakan yake yin nuni da cewar natija ɗin ba za ta taɓa kasancewa haka ba, sakamakon menene? Muƙaddimomi ɗinsu ba su kasance iri ɗaya ba. Wannan natija ɗin ta kasance natija ta farko ce idan ya kasance muƙaddimar ta amma ta kasance menene? Sababiyya ce zatiyya. Amma wannan tun da wad'iyya ce itibariya, to ba zai kasance kuma natija ta kasance irin ta menene? Sababiyya zatiyya ba. Ya kamata in ya kasance natija za ta kasance irin ta sababiyya zatiya, to muqaddima ɗin ma ta kasance menene? Irin ta sababiyya zatiya, ba ta menene? Wada'iyya itibariya. In har ya kasance wada'iyya itibariya ne, to dole ya kasance tunda kai ma shi ma malam abin da yake so ya ce, tunda me wannan nazariya din ya ce itibari ce ba haƙiƙi ba ce, to zai kasance menene? Za a iya infikak din su ta yadda zai kasance ba za su kasance menene? Zatiya ba. Amma in ma damar ya kasance abin nan ya kasance ba za a iya infikakin su ba, ta yadda zai kasance zatiya ne, ba za a iya raba su ba, to dole ya kasance muqaddima din su ba za ta kasance menene? Wada'iyya itibariya ba. Dole ya kasance menene? Sababiyya zatiya ne. Amma kafin ya zo ga warware wannan, yake cewa masu wannan nazariya din ya kasance sun samar da wa'insu istilahat guda huɗu. Na farko akwai wada'u. Alwada'u shine Ita nafsin amaliya, nafsin aikin da aka tashi da shi gurin samar da irtibaɗi tsakanin lafazi da ma'ana.
Na'am.
Kamar yadda muka ambata a baya, in aka ce alwada'u bi ma'ana mata, wannan aikin da aka yi na ko tunani ne ko kuma tafakkuri ko wani abu makamancin haka domin samar da lafazi wanda zai yi daidai da wata ma'ana wadda ake so a samar da alaƙa tsakaninsu, gurin a ɗauki wannan lafazi ɗin a ɗora akan wannan ma'ana ɗin, ta yadda zai kasance an haƙaƙar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, ta yadda in aka ambaci lafazi ɗin za a zihinin mai sauraro zai yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin, sakamakon kusanci ko iktirani da yake tsakanin wannan lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin, ta yadda zai kasance lafazi ɗin ya zama sababi, ya zama dalili da in an ambace shi za a yi tasawurin wannan ma'ana ɗin.
Zuwa? Na'am. Na'am.
Wannan aiki ɗin shi ake kira da menene? Alwada'u.
Alwada'u.
Sai ya ce alwadi'u fa shi ne wanda ya tashi mutum guda ɗaya kamar yadda ya ambata mana a baya, ko kuma mutane waɗanda suka tashi da wannan aiki ɗin, ta yadda suka kasance sun saka wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, ta yadda wannan lafazi ɗin ya zama sababi ko dalili na idan an ambace shi zihinin mai sauraro zai yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin, sakamakon kusanci da yake ko kuma da aka samar ta hanyar wada'u tsakanin lafazi da wannan ma'ana ɗin. Wanda ya tashi da wannan aiki ɗin wa ake kiransa? Alwadi'u. Almawdu'u fa shine shi lafazi ɗin wanda ya kasance an ɗauke shi an saka akan wannan ma'ana ɗin, kamar wannan kofi ɗin, wannan kalmar ta kofi, bi ma'ana wannan lafazi ɗin, wannan ambato ɗin na kofi da aka ɗauka aka ɗora akan wannan abin wanda yake da wannan shakali ɗin da yake wanda aka samar da shi da irin wannan kaifiya ɗin.
Na'am. Na'am.
To wannan lafazi ɗin shi ake kira da menene? Almawdu'u. Almawdu'u lahu fa ita ce ma'anar da aka ɗauki wannan lafazi ɗin aka ɗora mata. Bi ma'ana shi wannan kofi ɗin shine mawdu'u lahu, shi wannan shakali ɗin, wannan abin da aka gina shi ko aka ƙera shi ko aka samar da shi da wannan shakali ɗin da wannan hannu ɗin shine almawdu'u lahu.
Na'am. Shakali ɗin.
Ta yadda ya kasance kalmar lafazi wadda take da ake ambatanta da ko ake kiransa da suna, ake kiranta da suna kofi, idan aka ambace ta sai ya kasance ta zama dalili, sababi na a yi zihini ya yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana ɗin. Na'am.
Wayannan istilahohi ɗin guda biyu, afwan guda huɗu, suwa suka samar da su? Wa'anda suka tafi akan waccan jiha ta biyu, wa'anda suke cewa menene alaƙar da take tsakanin lafazi da ma'ana, ko kuma kai ta yanda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana shine ta hanyar wada'i da i'tibar.
Da ma'ana.
Bi ma'ana ma za ta hanyar ɗaukan wani lafazi izu ɗora shi akan wata ma'ana wadda ta kasance menene ba haƙiƙiyya ba amma ishkalin malam a ina yake zuwa shine ta yadda ya kasance ba haƙiƙiyya ba ce, ba zatiyya ba ce, amma sai take ba da natija irin ta haƙiƙiyya ta zatiyya.
Na'am. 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 Ta zatiya.
Menene haƙiƙiyya ɗin? Menene natija wadda take bayarwa ta haƙiƙiyya da zatiyya?
Zatiya.
Ta yadda ya kasance ba za a iya infikaki tsakaninsu ba, ba za a iya raba tsakanin wannan lafazi ɗin da ma'ana ba, kamar yadda ya kasance ba za a iya raba naru huta da harara ba, da zafi ba, ko kuma ba za a iya raba tsakanin abin da ya shafi rana da haske ba.
Na'am. Raba su. Da zafi ba. Na'am. Haske ba. Na'am.
Ta yadda ya kasance in mutum ya ji rana aka ambaci lafazin rana, to me zai sawwaro?
Haske.
Haske. Ko kuma in ya ji an ambaci dare, me zai hakaito?
Duhu.
Duhu. Saboda wannan alaƙar da take tsakanin su, wace irin alaƙa ce tsakanin lafazin rana da kuma shi dare, da kuma ma'ana wadda shi ita ce haske da duhu? Me wace irin alaƙa ce tsakanin su? Alaƙa ce wadda ta kasance zatiya ce, wadda ta kasance in ya kasance zatiya ce to ba za a iya menene raba tsakanin su ba.
Raba su ba. Na'am.
Amma idan ya kasance zatiya ce, amma in ya kasance itibariya ce wadda kasance ba haƙiƙiyya ba ce, wada'iyya ce, wani ne ya samar da ita, to natijar su bai kamata ta kasance irin alaƙa wadda ta kasance menene zatiya ba ce, saboda muƙaddima ɗinsu ba iri ɗaya ba ce.
Zatiya ba. Ba iri ɗaya ba.
Inda yake cewa wannan jiha ɗin ta biyu wadda ta kasance wada'iyya itibariya, wannan jiha ɗin ta biyu ta kasance tana kan haƙ, Tana kan gaskiya. Menene gaskiyar da take kai? Tana kan daidai. Menene daidai ɗin da take da shi? Gurin inkarin jiha ta farko.
Na'am.
Menene inkarin? Wace ce jiha ta farko? Ita ce alaƙa zatiya.
Zatiya, na'am.
Inkarin da suka yi na cewar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ba zatiya ba ne. Jiha ta biyu suka yi inkarin jiha ta farko wadda ta tafi akan cewar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana alaƙa ce zatiya. Jiha ta biyu suka ce wannan jiha ɗin ta farko wadda tafi akan wannan mabna ɗin ba a mahallinta take ba. Ya ce to wannan inkarin da suka yi a mahallin sa yake.
Na'am.
Sai dai yake cewa ba su fassara mana ta yadda aka samar da kaifiyar da aka bi ko kuma hanyar da aka bi gurin samar da alaƙa wadda ta kasance sababiyya tsakanin lafazi da ma'ana ba, bayan wada'u, bayan an sa an ɗora wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
To ɗorawar da aka yi sai ya kasance samar da wannan alaƙa ɗin sai ya kasance ya zama sababi, dalili ta yadda aka ambaci lafazi zai kasance an yi tasawurin ma'ana.
Na'am.
Ba su bayyana mana yadda aka samar da kaifiyar da aka bi ko kuma hanyar da aka bi aka samar da wannan alaƙa ɗin ta sababiyya tsakanin lafazi da ma'ana ba.
Na'am. Da ma'ana ba, na'am.
Bayan an samar da menene, an ɗora wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana, na'am.
Yake cewa ta yadda ya kasance ba za a iya raba wannan ma'ana ɗin da wannan lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin ba.
Lafazi, ma'ana ɗin, na'am.
Ba da zalik, bayan menene, bayan an samar ko kuma an samar da alwada'u ba, bi ma'ana bayan an sa lafazi akan ita wannan ma'ana ɗin. Tare da cewar yake cewa tun da a farko kafin a saka wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin babu wata alaƙa tsakanin wannan lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin kafin ta haƙaƙuwar menene alwada'u.
Na'am.
Kafin a cewa wannan kofin sunan shi kofi, babu alaƙa tsakanin lafazi na kofi da shi wannan abu.
Kofi, na'am. Wannan, na'am, haka ne.
To ta yaya abin da ya kasance yanzu babu alaƙa tsakanin shi lafazi na kofi da wannan abin, yanzu kuma bayan an samar da shi ya kasance akwai nukuɗoɗi guda biyu wanda malam yake so mu mai da hankali a kai.
Na'am.
Na farko shine ta yaya zai kasance kawai da mujarradin an sa wa wannan kofi ɗin ko kuma an sa wannan abin sunan shi kofi, sai ya zama dalili, shi wannan lafazi ɗin ya zama dalili ko kuma sababi na duk lokacin da aka ce kofi za a sawwara wannan abin.
Suna shi kofi, na'am. Kofi, na'am.
Na farko kenan, iskalin malam na farko kenan.
Na'am.
Iskali na biyu, ta yaya zai kasance babu alaƙa tsakanin su sabiƙan, babu alaƙa tsakanin lafazi da wannan abin, amma yanzu kuma an zo an ɗauki wannan lafazi ɗin na kofi an ɗora wa wannan abin, amma kuma yanzu a ce ba za a iya menene raba su ba, ta yadda zai kasance ma yanzu alaƙar ta kusa zama menene zatiya.
Na'am. Raba su ba. Zatiya, na'am.
Yake cewa tare da a bayyane yake na cewar shi wannan wad ɗin wanda ya kasance baya samar da alaƙa sababiya tsakanin lafazi da ma'ana.
Ma'ana.
Shi mujarradin ka ɗauki wani lafazi ka ɗora a kan wani abu domin ya ba wannan abun ma'ana, yake cewa baya samar da shi akan kansa a wannan, baya kasancewa menene ya samar da alaƙa ta sababiya tsakaninsu. Me yake nufi?
Na'am.
Baya samar da alaƙar da zai kasance in an ambace shi kawai sai kasance an yi tasawurin wannan ma'anar da kasance an ɗora masa. Mustawar ɗaukan samar da wani lafazi akan wata ma'ana, mustawarsa da ƙadarinsa bai kai ya kasance in an ambace shi a yi tasawurin wannan ma'ana ɗin ba.
Na'am.
Na'am, za a iya sawa, amma bai kai ya kasance kuma ya kai marhalar da zai kasance in aka ambaci wannan lafazi ɗin za a hakaito wannan ma'ana ɗin ba. Saboda menene yake cewa ta yaya za a samar da alaƙa wadda ta kasance wada'iyya, ko in aka ce wada'iyya da ma'anar menene ba zatiyya ba kenan.
Na'am.
Sannan kuma ta kasance itibariya da ma'anar menene ba haƙiƙiyya ba, ta kasance ta samar da alaƙa wadda ta kasance menene zatiyya.
Ba haƙiƙiya ba, na'am.
Yake cewa ta yaya wannan zai kasance ya faru?
Ya faru, na'am.
Kaga iskalin malam idan ya fito mana fili a cikin nukutoci guda biyu ne.
Guda biyu, na'am.
Malam bai yi inkarin mutum ɗaya ko waɗansu mutane Su samar da wani lafazi su ɗora shi akan wata ma'ana ba. Bai yi inkarin wannan ba. Kaga marhala ta farko kenan, marhala ta wada'u ba. Yace bai yi inkarin haka ba. A ina iskalin sa yazo? A ina tambayarsa ta zo? A ina inkarin sa yazo? A inda ya kasance bayan an samar da wannan lafazi din akan wannan ma'ana din, wa'inda wa'insu mutane suka samar, wa'inda suka kasance sun yi inkarin marhala ta farko ko kuma jiha ta farko, wadda suke cewa lafazi yana zuwa da ma'ana ne, da ma'anar menene? Zatiya ce. Alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana alaƙa ce zatiya. Yake cewa idan bayan sun yi wannan inkari din, sun ce wada'u ne, bi ma'ana ɗaukar lafazi din aka yi aka sa akan wata ma'ana. Yake cewa idan mujarradin ɗaukar lafazi a sa akan ma'ana baya sabbaba ko kuma ya kasance dalili nan an ambaci wannan lafazi din za a yi tasawurin wannan ma'ana din. Yake cewa baya wadatarwa haka. Iskalinsa na farko kenan. Iskalinsa na biyu yake cewa baya wadatuwa kuma a ce yanzu ba za a iya infikaki ba, za a iya raba wannan lafazi din da wannan ma'ana din ba, da mujarradin kawai wani mutum ko kuma waɗansu mutane waɗanda suka fara magana da wannan lafazi din ko kuma da wannan yare din sun ɗauki wannan lafazi din sun ɗora akan wannan ma'anar, sai a ce kuma yanzu ba za a taɓa iya yin menene infikaki ba. Don haka zai kasance saboda menene idan ya kasance menene natijar iskalin malam ko kuma tambayar malam, ya ce idan har ya kasance haka, idan har ya kasance mujarradin saka lafazi akan ma'ana zai kasance sababi na idan an ambaci lafazi za a yi tasawurin ma'ana, sannan kuma ya kasance ba za a yi infikakin su ba, za a iya raba tsakanin lafazi da ma'ana ba. Ya ce to wannan zai kasance wannan alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ba ta kasance alaƙa wada'iyya a itibariyya ba ce. Saboda menene? Za ta dole ta kasance menene? Alaƙa zatiyya ce. Idan kuma har ya kasance alaƙa zatiyya ce, to zai kasance misali ba zai ba masu jiha ta biyu wanda suka ce i'tibariya wada'iyya ce, ba zai yi su kasance mata i'tibariya wada'iyya ba. Saboda mene? I'tibariya da ma'ana maza ba zati, afwan, wada'iyya da ma'ana maza ba zatiyya ba ce, i'tibariya da ma'ana maza ba haƙiƙiyya ba ce. In har ya kasance wada'iyya da ma'anar ba zatiyya ba, i'tibariya da ma'anar ba haƙiƙiyya ba, to bai kamata su ba da natijar zatiyya haƙiƙiyya ba kuma. Bai kamata ya kasance abu i'tibari ne, wada'i ne i'tibari da ma'anar ba haƙiƙi ba ne, ba zati ba ne, kuma ya kasance ya bayar da natijar menene? Haƙiƙi zati ba. Menene natijar haƙiƙi zati? Cewar menene ya kasance sababiyya kuma menene ba za a iya infikaki ba. Yace zuwa nan guri din Malam Yahya, natijar jiha ta biyu cikin nukutotsi guda uku malam ya kai ga natijar wannan jiha ɗin ta biyu. Natija ta farko, ya yadda da cewar inkarin da suka yi akan jiha ta farko a mahallinsa yake, na cewar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ba alaƙa ce menene zatiya ba. Bisa da wani dalili? Da dalilin cewar idan har ya kasance zatiya ne, wanda bai san lugga ba idan aka ambata masa wani lafazi, to ya kamata ya kasance zihininsa ya yi intikali zuwa ga wannan ma'ana din. Amma sakamakon cewar bai san wannan lug, saboda idan ya intikali zuwa ga wannan ma'ana din, shi wanda yake fito da haƙiƙanin ma'anar lalle wannan lafazi din zuwa ga wannan ma'ana din zatiya ce. Amma idan har ya kasance zihininsa ba zai intikali daga wannan lafazi din ba zuwa ga wannan ma'ana din ba, har sai ya san wannan ma'anar ko kuma ya san wannan lugga din ko kuma ya san wannan yare din, wannan yake nuni da cewar menene ba zatiya ba ce. To ya ce inkarin da suka yi daga jiha ta biyu, inkarin jiha ta farko da suka yi a mahallin ta take. Wannan ya yarda da wannan nukuta ta farko kenan. Natijar za mu kai a cikin wannan nukuta ta biyu din kenan. Nukuta ta biyu daga cikin natijojin da malam ya kai gare su shine ya yadda cewar misali mutum na farko da ya assasa wani lafazi ko ya assasa wata lugga zai iya samar da wani lafazi ya ɗora akan wata ma'ana, ba matsala ba ne. Ko kuma waɗansu mutane waɗanda ya kasance sun fara magana da wannan yare ɗin ko kuma da wannan lafazi ɗin ko wani abu makamancin haka, sai su samu wani lafazi su ɗora akan wani wata ma'ana.
ma'ana,
Da wani unwani? Da unwanin wada'i da itibari. Wada'i da ma'anar cewar ba zati ba ne, itibari da ma'anar cewar menene ba haƙiƙi ba ne. Amma a ina iskalin malam yake a cikin natijojin da malam ya kai gare shi? Cewar wannan muƙaddima ɗin, wannan abin da kuka yi bai kamata ya ba da natijar Zatiya ba.
Na'am.
Me natijar zatiya? Cewar bai kamata ya kasance wannan lafazi din ya zama duk da ba haƙiƙi ba ne, ba zati ba ne, kuma ya kasance ya zama sababi ko dalili na in an ambaci wannan lafazi din za a kai ga menene waccan ma'ana din, ko kuma ya kasance ba za a iya menene, ba za a iya raba su ba.
Na'am. Raba su ba.
Saboda menene? Sababiyya, bi ma'ana idan aka ambaci lafazi za a kai ga ma'ana, ko kuma ba za a iya raba tsakanin lafazi da ma'ana ba. Ya ce natija ce ta menene idan ya kasance alaka tsakanin lafazi da ma'ana ko tsakanin wani abu da wani abu ya kasance zatiya ne.
Na'am, ga lokacin namu da bai
Ahsantum. Amma idan ya kasance wada'iyya ne ko i'tibariya ne, da ma'anar cewar ba zatiya ba ne ko ba haƙiƙiyya ba ne, to bai kamata ya ba da wannan natija din ba.
Na'am.
Bisa waɗannan natijojin da malam ya kai, sai ya ce kuma jihar da kuka tafi akai ba a mahallin ta take ba, wannan jiha ta biyu din ba a mahallin ta take ba.
Na'am. Wannan ta take ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ya kasance alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ya kasance wada'iyya ce i'tibariya kuma sannan ta rinka ba da natija wadda ta kasance menene zatiya ba. In ya kasance haka ne, ba zai kasance menene wannan jiha din taku ba za ta kasance menene a mahallin ta ba, ta yadda zai kasance lafazi zai kasance sababi na tasawurin ma'ana kuma ba za a iya raba su ba, tare da cewar a farko can kafin samar da alaƙa wadda ta kasance wada'iyya itibariya babu alaƙa tsakanin su.
Zatiya. Babu.
In har ya kasance abin da malam Yahaya babu shi a tsakani, sannan kuma yanzu an samar da shi kuma a ce ba za a iya rabawa ba, kuma ɗaya ya kasance sababi na samar da ɗaya kuma bai kasance zatiya ba, yake cewa wannan zai kasance muƙaddima ɗin da aka tafi a kanta ta ba ita ce natijar ta ba, ta an ɗauko natijar wata muƙaddima ne aka kai ga wannan natijar wannan muƙaddima ɗin wadda ta kasance menene ba a mahallinta take ba.
Samar da shi aka yi. Na'am. Wannan natija ɗin.
Wanda zai zo mana da wata zai zo mana da wata jiha wadda shi ya tafi a kanta, wanda kuma ita ce za ta kasance za fito mana da bayani ko da haƙiƙanin yadda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana.
Da ma'ana. To insha Allah.
Afwan.
To masu kallon masu girma, insha Allah za mu ƙara koma hutu na rabin lokaci, amma dai kada ku manta idan muka dawo za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma turo mana saƙo ta WhatsApp domin ba da gudunmawa ko kuma masharaka tare da ku a cikin wannan fili namu mai tarin albarka. To da fatan za a sha hutu lafiya. Barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Sannan dai kada ku manta masu kallon masu girma, za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma turo saƙo ta WhatsApp insha Allah, duk za mu kasance tare da ku insha Allah. To akramakallah, za mu iya ci gaba kafin fara samun baƙi zuwa filin namu.
Malam Yahya, zuwa nan mun ga jihohi guda biyu
Na'am. Wanda malam ya mana magana a kansu.
Ahsantum, wanda suke bayanin yadda aka samar da alaƙa tsakanin da ma'ana, wadda dama ita ce nukuta ta biyu da muke ciki, wanda malam ya ce zai yi bayani ko kuma zai yi magana akan nukutoti guda uku a cikin bahasi na dalala, wanda za su bayyana mana ma'anar ita dalala ɗin da kuma yadda aka samar da ita da kuma yadda aka tabbatar da ita har ya kasance ta zama ma'auni gurin fahimtar nassi wanda ya zo a shari'a domin a fahimci saƙon da yake ciki na hukunce-hukunce wanda ake so a yi amfani da wannan hukunci ɗin akan wata mas'ala domin a san yadda za a aikata wannan mas'ala ɗin.
Lafazi Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda nukta jiha ta farko mun ga cewar sun tafi akan sababiyya zatiya, wanda aka yi iskali akan cewar suka bayyana cewar ita alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana alaƙa ce wadda ta kasance zatiya, ta inda kasance lafazi ɗin shi da kansa yake kaiwa zuwa ga ma'ana ɗin, wanda mai sauraro idan ya ji sautin lafazi ɗin kawai zai kasance automatikiyan zai intiƙalin zihininsa zai intiƙali zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Mun ga zatiya, na'am. Na'am. Ma'ana.
Malin ya iskalin akan cewar wanda bai san wannan lugga ɗin ba fa, ta yaya zai kasance ya yi intiƙali, zihininsa ya yi intiƙali, wanda yake da buƙatar ya kasance ya san luggar da aka yi ma'ana aka ambaci wannan lafazi ɗin daga cikinta, ta yadda zai kasance zihininsa ya yi intiƙali zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Jiha ta biyu suka nuna cewar bayan sun yi inkarin wannan jiha ta farko ɗin, sai suka ce a'a, an samar da wannan lafazi, shi wannan lafazi ɗin wanda yake da alaƙa da ma'ana samar da shi aka yi, wani ne ko waɗansu ne ya kasance sun samar da shi, ta yadda ya kasance da suka samar da shi, ta yadda yanzu in an ambace shi sai ya kasance
Na'am.
an yi tasawurin ita ma'ana ɗin.
Ma'ana ɗin. Na'am.
Malam bai yi inkarin samarwa ɗin ba, amma sai ya yi tambaya tare da ishkalin cewar mujarradin samar da lafazi akan wata ma'ana wannan baya wadatuwa gurin ya kasance sababi ta yadda ya kasance idan aka ambaci wannan lafazi ɗin za a yi tasawurin wannan ma'ana ɗin. Malam ya ce suna iya da akwai bayanin ku yi bayanin kaifiyar samar da alaƙar da ta kasance sababiyya tsakanin lafazi da wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana, na'am. Na'am.
Mujarradin saka wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin ba ta wadatuwa gurin da kasance ta zama kuma alaƙa sababiyya wadda zai kasance idan aka ambaci lafazi ɗin kuma ana ambatar zai kasance an hakaito ko kuma an tasawwaro ita wannan ma'ana ɗin. Iskali na farko. Na biyu ya ce wannan samar da lafazi akan wannan ma'ana ɗin baya wadatarwa gurin ya kasance har ya kai ga marhalar da za a iya kasancewa menene ba za a iya raba tsakanin lafazi da wannan ma'ana ɗin ba, tare da cewar da can babu alaƙa tsakanin lafazi da wannan ma'ana ɗin. Wanda ya ce wa'annan natijojin guda biyu, sababiyya da rashin infikak, sababiyya sababin lafazi ya kasance sababi na tasawurin ma'ana, da kuma cewar ba za a iya raba tsakanin lafazi da ma'ana ba, natija ce ta wadda idan ya kasance muƙaddimar ita wannan natija din ta kasance menene alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ya kasance zatiya ne ba wada'iyya itibariya ba.
Na'am.
Saboda menene wada'iyya itibariya ba za ta kai ga wannan natija din ba, saboda kun ce menene wada'iyya da ma'anar ba zatiya ba ce, itibariya menene ba haƙiƙiyya ba ce.
Natija ɗin ba.
Don haka in ya kasance ba zatiya haƙiƙiyya ba ce, to ba zai kasance ta kai ga natijar da zai kasance zatiya haƙiƙiyya ba.
Na'am. Na'am.
Zatiya haƙiƙiyya ita ce ba za a iya raba su ba, sai nan kuma zai kasance ambatan ɗaya zai kasance dalili na tasawurin ɗaya, ambatan lafazi zai kasance dalili na tasawurin ma'ana.
Ma'ana.
Wace jiha ce ta uku wanda ya kasance malam ya tafi a kanta kuma ya ce ita ce dalili ko kuma ita ce hanyar da ta samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana?
Na'am.
Yake cewa ba zai taɓa yiwuwa ya kasance wada'u wal i'tibar da ma'anar cewar shi akan kansa alwada'u da ma'anar a ɗauki wani lafazi akan a sa akan wannan ma'ana ɗin wanda ya kasance samar da shi aka yi ba zatiya ba ne, i'tibari ne kuma ba haƙiƙi ba ne.
Na'am. Na'am.
Shi a kan kansa alwada'u da i'tibar ba zai kasance ya fassara alaƙa wadda ta kasance ta kasance sababiyya tsakanin lafazi da ma'ana ba. Sakamakon me? Sakamakon bayanin da ya kasance ya ambata mana na cewar in aka ce wannan wada'i ne bi ma'ana maza bi ma'ana ba zati ba ne, in aka ce itibari ne bi ma'ana ba haƙiƙi ba ne, to ba zai kasance kuma ya samar da abin da zai kasance natijarsa zatiya ba ne, natijarsa haƙiƙiyya ba ne.
Na'am. Na'am.
Ko kuma afwan muƙaddimarsa, ko kuma na'am muƙaddimarsa ta kasance zatiyya haƙiƙiyya ta yadda zai kasance natijar za ta kasance sababiyya ce zatiyya ta yadda zai kasance in aka ambaci wannan zai kasance dalili ne na hakaito wannan ko kuma na tunano wannan ko kuma na tunano wani abu wanda ya kasance an saka wannan lafazi din akan wannan ma'ana din ba.
Na'am.
Yake cewa wada'iyya da itibariya ba za su kai ga wannan natija din ba. Ta yadda zai ya ce ta yadda zai kasance za a iya tasawurin ɗaya idan ya kasance menene an ambaci ɗaya.
Na'am.
Ya ce wada'iyya da itibariya ba zai kasance dalili ko sababin da zai kasance in aka ambaci lafazi zai kasance menene an tunano ma'ana ba.
Ma'ana ba. Na'am.
Da ma'anar bayan ya kasance alaƙar da ta kasance tsakaninsu kamar yadda ya kasance an ambata a baya ba ta kasance alaƙa zatiya ba ce. To in har ya kasance ba alaƙa zatiya ba ce, to ba za ta kasance kuma ta ba da menene natija wadda ta kasance alaƙa zatiya ita ce kaiwa ga wannan natija ɗin ba.
Na'am.
Ta yadda zai kasance menene alaƙa zatiya ita take samar da menene alaƙa zatiya ita take samar da me alaƙa sababiyya, kuma ba za a iya menene infakaki tsakanin wannan, ba za a iya raba tsakanin wannan lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin ba. Yake cewa wad'u da i'tibar baya kasancewa, baya wadatarwa gurin ya kasance ya samar da alaƙa sababiyya tsakanin lafazi da ma'ana.
Na'am.
Sawa'un wannan lafazi da ma'ana ɗin a zahiri ne ko kuma a cikin zihni ne ba.
Na'am.
Kamar yadda zai kasance an a cikin zihni ne kamar abin da ya shafi lafazi da ma'ana, ko kuma abin da ya shafi zahiri ne shine abin da ya shafi na huta da zafi.
Da zafi. Na'am.
Yake cewa wada'u da ya kasance misali Zafi, huta da zafi waɗansu ne bilwad'i ne ya kasance an samar da wannan alaƙa ɗin.
Na'am.
To zai kasance ba zai kasance sababiyya ba, ta yadda zai kasance idan aka ambaci zafi, in aka ambaci huta, zai kasance an yi tasawurin zafi ba.
Wuta. Na'am.
Ko kuma ya kasance ba za a iya raba tsakaninsu ba. Da ya kasance wada'u ne ko kuma itibar ne ya samar da haka. Amma saboda menene? Zatiyya ce da haƙiƙiyya ce ta samar da wannan alaƙa din, sai kasance ta kasance menene alaƙar da take tsakaninsu menene? Zatiyya ta kasance sababiyya ce, kuma sannan ta kasance zatiyya ce, ta inda ya kasance menene ba za a iya raba su tsakaninsu ba. Sai yake cewa amma zai iya kasancewa a yi tafsirin alaƙa wadda ta kasance sababiyya tsakanin lafazi da ma'ana ta hanyar wani ƙanun wanda ya kasance ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kasance ya samar da shi a cikin hankali na ɗan adam.
Na'am.
Wanda ya kasance wannan ƙanun ɗin ya kasance masa kamar fitri ne, ya kasance kamar wani abu ne wanda ya kasance
Na'am. An halicce shi tare.
an halicce shi tare da shi ne, fitrarsa ce take fitrarsa tana tare da wannan ƙanun ɗin.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance akwai wani iktiran, ita shi wannan kanun ɗin wanda ya kasance fitri a cikin halittar da aka samar da ɗan adam, wanda ya kasance ya zo daga Allah, sai kasance akwai wani abu da ake kira iktiran tsakanin abubuwa guda biyu, ya'ani kusanci tsakanin abubuwa guda biyu, ta inda idan aka samu wannan kusanci ɗin tsakanin abubuwa guda biyu, to zai samar ko zai halittar da sabab wata alaƙa sababiyya tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
Ta yadda zai kasance idan aka yi sawwara ko kuma aka tunano ɗaya, to zai kasance sababi ne na tunano ɗaya.
Na'am.
Mun fahimci zuwa nan guri ɗin kamar akwai wani, ta yaya za mu tambaya, ta yaya za mu samar da tafsiri wanda zai bayyana mana yadda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana?
Na'am.
Ta yadda zai kasance wannan lafazi ɗin, alaƙar da ta kasance tsakanin lafazi da ma'ana, ta yadda ta kasance dalili na idan aka ambaci lafazi to za a yi tasawurin ma'ana.
Na'am.
Kuma zai kasance ba za a iya taɓa raba tsakaninsu ba. Amsa, za a iya samar da wannan tafsiri ɗin da zai bayyana mana yadda aka samar da tafsiri, yadda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, ta yadda in aka yi tasawurin lafazi za a yi tasawurin ma'ana, kuma ba za a iya taɓa raba tsakaninsu ba idan aka yi riƙo da wani ƙanun na daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya samar da shi a hankali na ɗan adam a matsayin fitira ce wanda ya kasance an kawwana ɗan adam akan wannan fitira ne, ta yadda zai kasance wani abu ne wanda ya kasance idan aka samu kusanci tsakanin waɗansu abubuwa guda biyu, bi ma'ana iktiran kenan, aka samu kusanci tsakanin wani abubuwa guda biyu, to zai kasance sababi, wannan kusanci ɗin zai kasance sababi ko kuma dalili na idan ya kasance aka yi tunanin ɗaya, to zai kasance sai an yi tunanin ɗaya ɗin shi ma, sakamakon wannan kusanci ɗin da ya kasance suna da shi.
Fitira ɗin. Na'am. Na'am. Na'am.
Ta sanadiyar menene? Ta sanadiyar wata fitira wadda ta kasance samammiya a halittar ɗan adam, ta yadda ya kasance wannan fitira ɗin ta kasance wani ƙanun ne a cikin hankali na ɗan adam da Allah ya kasance ya samar da shi a lokacin da ya kasance ya samar da halittar shi wannan ɗan adam ɗin.
Na'am.
Ta yaya? Yake cewa shi wannan iktiran ɗin wanda ya kasance kamar ƙanun ne, kamar wata doka ce wadda aka samar da ita a halittar ɗan adam wadda take amsa sunan fitara ɗin shi.
Na'am. Na'am.
Shi wanda ya kasance shi wannan iktiran ɗin tsakanin abubuwa guda biyu ya rabu izuwa gida biyu.
Biyu. Na'am.
Akwai iktiran wanda ya kasance kusancin da ya kasance idan ya maimaitu sau da yawa, sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau uku, har lokacin da zai kasance ya kai mustawar da zai iya ba da wannan kusancin da idan aka ga ɗaya za a yi tasawurin ɗaya ɗin.
Na'am.
Sawa'un sau ɗaya ne, sau biyu ne, sau uku ne, mujarradin dai ya kai wata mustawar da zai samar da wannan kusanci ɗin. To wannan tikrar ɗin, wannan maimaituwa ɗin, wannan Iktirani na farko kenan. Ko da ya kasance wannan maimaituwa ɗin ko ya kasance bisa sudufa ne, bisa ba a shirya masa ba ne. To in har ya kasance ya maimaitu ɗin dai, ko da sau ɗaya ne ko fiye da sau ɗaya, da sharaɗin ya kai mustawar da zai samar da iktirani, zai samar da kusanci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, to ya wadatar. In aka samar da wannan kusanci ɗin, to wannan wadatuwa, wannan iktirani ɗin, wannan kusanci ɗin ya wadatar gurin samar da menene alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, ta yadda idan aka ambaci ɗaya za a menene, za a yi tasawurin ɗaya.
Na'am.
Wannan iktirani na farko kenan. Iktirani na biyu, ko ya kasance an samu kusanci ɗin a cikin wani yanayi, yanayin da zai kasance yana da tasiri gurin samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu.
Na'am.
Yanayi ɗin da sharaɗin shi wannan yanayi ɗin ya kasance yana da tasiri gurin samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, alaƙar da za ta kai mustawar da idan aka ambaci ɗaya to za a yi tasawurin ɗaya ɗin.
Na'am.
Ya ce waɗannan iktiranoni ɗin guda biyu bisa wancan ƙanuni ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa a cikin hankalin ɗan adam ya zama masa fitara, su ne suke zama illa da za a iya bayyana tafsirin yadda aka samar da alaƙa tsakanin waɗansu abubuwa guda biyu, kamar tsakanin lafazi da ma'ana.
Na'am. Tsakanin lafazi da ma'ana. Na'am.
Zai ba mu bayani zuwa ga ba da misali.
Na'am.
Yake cewa da zai kasance an sami irtibati, an samu wata alaƙa tsakanin menene, tsakanin waɗansu abubuwa guda biyu a cikin marra guda ɗaya, amma sai kasance a cikin lokaci guda ɗaya ko kuma sau ɗaya, amma sai kasance wannan sau ɗaya ɗin kuma sai kasance a cikin wani yanayi wanda yake da gayar tasiri.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan tasiri ɗin shi zai samar da wannan alaƙa ɗin tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, har sai ya kasance an samu kusancin da zai kasance tsakanin su su biyu ɗin, ta yadda in aka ambaci ɗaya zai kasance an samar da an yi tunanin wani, an yi tunanin ɗaya ɗan uwan nasa.
Na'am.
Ko kuma ya ce, ko kuma waɗannan abubuwa ɗin, ko kuma wannan irtibaɗi ɗin tsakanin abubuwa ɗin guda biyu sai ya kasance sun maimaitu.
Na'am.
Shi wannan irtibaɗi ɗin tsakanin su sai ya kasance ya maimaitu zuwa waɗansu adadi masu yawa.
Na'am.
To sai ya ce a cikin waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu, waɗannan iktirar ɗin guda biyu, ko dai saboda wani yanayi wanda ya kasance yana da tasiri, ko kuma a'a saboda ya ta maimaituwa ne har ya kasance wannan yanayi ɗin da ya kasance yana da tasiri, ko kuma waɗannan maimaituwa ɗin sai ya kasance sun yi tasirin da suka samar da kusanci sakamakon irtibaɗin da suke da shi, da kuma wannan maimaituwa ɗin da ko kuma wannan yanayi ɗin sai suka samar da iktiran kusanci tsakanin waɗansu abubuwa guda biyu, wanda kusancin ya kai wata mustawar da idan aka ambaci ɗaya dole za a hakaito ɗaya ko kuma za a yi tunanin ɗaya, bi ma'ana ma za ɗaya ya zama sababi na tunano zuwa guda ɗaya.
Na'am. Maituwa. Na'am.
To wannan idan ya haƙaƙu to zai samar da menene alaƙa sababiyya tsakanin wane ne, tsakanin wannan abin da ɗaya abin da idan aka ambaci wannan na farko ɗin za a yi tunanin na biyu ɗin.
To ga lokacin namu dai, bai fi minti ɗaya ba dai insha Allah.
Khairan, sai ya kasance menene bisa misalin da muke tafiya akai, sai ya kasance idan aka ambaci lafazi za a yi menene tasawurin ma'ana.
Ma'ana.
Yake cewa wa'annan zuruf ɗin guda biyu, wa'annan iktirar ɗin, wa'annan kusanci ɗin guda biyu sun wadatar gurin samar da ko kuma halattar da halitta da ma'anar a samar da alaƙa sababiyya tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
Da ma'anar idan aka ambaci ɗaya za a yi menene tasawurin ɗaya. Da ma'anar cewar idan aka yi tasawurin ɗaya daga cikin ɗarafai ɗin za a yi tasawurin ɗaya ɗin ma.
Na'am.
Ta yadda zai kasance kuma wannan yana faruwa a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Ta yadda idan waɗansu abubuwa suka faru a cikin rayuwarmu sau da yawa, to zai kasance idan har ya kasance wannan yawa ɗin ya kai wata mustawar da zai samar da kusanci tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu ko fiye da guda biyu ɗin, to zai kasance dalilin da zai samar da alaƙa sababiyya tsakaninsu, ta yanda alaƙar tasu ko kuma kusancin nasu zai kai ga idan aka ambaci ɗaya to zai kasance dole menene za a yi tasawurin ɗaya, sakamakon menene Yanda ya kasance sun maimaita a cikin lokuta mabambanta, wannan maimaituwar ta kasance ta zama sababi ko kuma dalili na samar da kusanci tsakaninsu, wanda wannan kusanci ɗin ya zama dalilin samar da alaƙa tsakaninsu, wadda wannan alaƙar ta kai mustawar da zai kasance idan ta kai mustawar sababiyya, bi ma'ana maza idan aka ambaci ɗaya zai kasance an ambaci ɗayan ma, ko kuma a'a ya kasance abubuwa ɗin an sami irtibadi tsakanin abu biyu ko fiye da haka, amma a wani zarf, a wani yanayi, a wani mahalli ko yanayi wanda ya kasance yana da gayar tasirin da zai kasance wannan tasiri ɗin ya kai mustawar da ya samar da iktirani, ya samar da kusanci tsakaninsu, ta yadda wannan iktirani ɗin ya zama dalilin da idan aka ya zama dalili na sababi na dalilin da in aka ambaci ɗaya dole zai kasance misali an tuna da wancan ɗaya ɗin, sakamakon wannan yanayin da abin ya faru ko kuma irtibaɗin da suka samu tsakaninsu ya kasance yana da gayar tasiri a wannan lokaci ɗin, to sai ya zama dalili na samun irtibati da alaƙa da iktirani tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, ta yadda zai kasance idan aka tunano da ɗaya ko aka ambaci ɗaya, sakamakon tasirin da ya kasance suna da shi lokacin faruwarsu, tasirin wannan zarf ɗin da ya kasance yana da shi lokacin faruwarsu, to dole ya kasance misali an tunano da ɗaya ɗin.
Na'am. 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 Ɗaya. Yanayi.
Ya ce bisa waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu, wanda a jalsa ta nan gaba zai ba mu misalsalai wadda da misali ɗin wannan ta'arifi ɗin da wannan bayani ɗin zai ƙara fitowa fili, zai ya kasance an samar da alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu, alaƙar kuma ta kasance menene sababiyya, sannan kuma ya kasance ba za a iya infikaki tsakaninsu ba, tare da cewar menene muƙaddima ɗin ba ta kasance zatiyya haƙiƙiyya ba.
Na'am. Na'am. Zai ƙara bayyana. Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda shine jiha ta uku ta ƙarshe wadda ya kasance malam ya fi karkata, kuma shine ra'ayinsa, kuma ita ce take kaiwa ga natija wadda take fassara kaifiyar da aka bi gurin samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, har ta yadda ya kasance akwai kusanci tsakaninsu, kusancin da ya kai idan aka ambaci ɗaya to zihnin mai sauraro zai yi intikali zuwa ga ɗaya ɗin.
Ta uku. To, akramakallah, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
To insha Allah jama'a masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama namu na yau. A madadin babban bakon namu a koda yaushe, watan a Sheikh Abdulrahman Adam, da ni wanda nake jagorantar shirin a kullum, Yahya Yusuf Saminaka, a nan ne muke muku bankwana tare da fatan sake kasancewa tare da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.